Bari in jefa tambaya guda ga waɗanga mutane. Shin ana taimako a gidan Marafa? Zan zayyana maka mutanen ga guda uku. Yanzu ana taimako a gidan Marafa saboda Allah a ce Honorable Abubakar Usman Gora Bungudu. Yaron Marafa ne for almost 24 years, wait, for almost, yes, yana tare da Marafa tun yana PDP. Yake tare da shi. Amma yau wallahi tallahi Mai Biredi Gora bai da gidan kai ne. Haya ya kai nan dan ba. Ana taimako. Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa yana taimako, zai barin wanga da ya shekara kusan 20 da wani abu yana tare da shi, amma bai da gidan kanshi, haya ya kai nan dan ba. Yanzu bari in baka misali da Honorable Hussaini Dan Isa, su ne waɗanda yaka gani ƴan amana tai na kusa kusa gare shi. Wallahi tallahi Mai Biredi bai da gidan kai ne, haya ya kai. Shin gidan da an ka ce ana taimako, wai an taimake mu mun bar wurin? Shin su waɗanga da koya an ka dama ta a gidan Marafa ma sama suke da mu, can saman sama ma, ba wai mataki na tsakiya ba. Wallahi Gora bai da gida, Hussaini Dan Isa bai da gida, Mansur wanga DG nashi wallahi bai da gidan kai ne, haya suka. So ni kau ina tunanin inda gida ne wanda aka taimako Mai Biredi, ya kamata a ce mun gani ga na gaban mu. Saboda idan inda akuyar gaba ta sha ruwa an kasi ta baya ma nan ta kasha. So ya kamata ka ɗauki wa'azi, Mai Biredi, ya kamata ka ɗauki wa'azi ga abin da har gani gaban ka ya faru. Gana ta gaskiya, in dai har Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa zai iya hitowa a bainar jama'a a kafafen sada zumunta ya gaya ma duniya cewa shi ya taimaki jam'iyyar APC ta yi betraying ɗin shi, ko kuma shi ya taimaki Distinguished Senator Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto ya ci amana shi, to kenan mu ma muna da ƙirjin da za mu bugu mu ce mu'amalar da muka yi da Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa shi ya cuce mu, shi ya ci amana mu, shi ya yi betraying ɗin mu. To in ko har mu ba mu iya hitowa muka faɗi haka ba, to ba a da bakin da za a hito a kira mu da kalamai mara daɗi ko kuma a jehe mu da kalmar butulci. Domin in dai butulci ne, to ko yaushe mun kai daga mai gidan mu Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, domin shi ya hito ƙarara ya faɗi cewa yau ba ya tare da jam'iyyar APC bayan ta taimake shi a wannan lokaci. Jama'a jihar Zamfara, abin da ka so mu tara hankalin mu fahimta a nan, shi in dai Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa zai hito ya ce jam'iyyar APC ita ta yi betraying ɗin shi, to mu ma yanzu mu adda alhakin mu hito mu gai ma su mutanen da a gidan Marafa ko kuma shi kanshi Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa cewa a'a, mu shi ya yi betraying ɗin mu, saboda ba mu taɓa tunanin cewa mu ɗauko tahiya muna tare da shi ba ana mu'amala, sai an kawo wata gaba rana tsaka ka hito ka ce mana ka bar jam'iyyar APC. Mu ko mun san jam'iyyar ɗin ta APC ta taimake mu, kuma shi ma ta taimake shi, kuma duk wanda a gidan nan ta taimake shi. Domin a cikin jam'iyyar ANPP ya ci zaɓen sanata na farko, a cikin jam'iyyar APC ya ci zaɓen sanata kujera ta biyu. To ba ni tunanin Mai Biredi don tahiya ta yi tahiya, an zo an yi gwagwarmaya ta zaɓen 2023, an ci an kafa gwamnatin APC a Najeriya, don ba a ɗauki wata kujera mai yiwuwa a ce an ba Marafa ba, ko kuma an ɗauki wani abu an bashi, ya hito ya gaya ma duniya cewa jam'iyyar APC ba ta da amfani, ko kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ko kuma su Abdulaziz Yari Abubakar, ko kuma mai girma gwamna Matawalle, minista a ma'aikatar tsaron Najeriya, ya ce wai sun cutar da shi ko kuma sun hana a bashi komi. To ban yi tunanin in ji irin waɗanga kalaman suna hitowa ga Distinguished Senator Kabiru Garba ba. Yadda dai ni san shi dattijo, to ban yi tunanin jin irin waɗanga kalaman daga baki ne ba. Wannan lokaci wallahi tallahi ko hoton Abdulaziz ba ni son gani. Saboda waɗannan maganganu da Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ya ka jingina ma Abdulaziz Yari. Ina daga cikin waɗanda gaba ɗaya wallahi ko hoto ne ba ni son in gani. So ana nan ana cikin wannan tahiya, Mai Biredi, to sai aka kawo wata gaba katsam sai mun kaji an ce ai ga Marafa can zai sulhu da Abdulaziz Yari. To sai ni tsaya ne yi ma kaina wata tambaya, shin kai da kace muna mutumin ga ɓarawo ne, kai da kace muna mutumin ga gashi gashi, kai da kace muna mutumin ga ɗabi'u ne gaba ɗaya ba su da kyawu, bai cancanci kowa, duk wanda yake ganin yana da tsafta a rayuwa ta bai cancanci mu'amala da shi ba. So yau ka zo ka haɗa taro a garin Kaduna gaban kowa, gaban duniya, gaban ku 'yan jarida, Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ya tashi yana faɗin cewa tun da yake ga rayuwa ta bai taɓa ganin dattijo, mutum mai ƙima, mai daraja, wanda ba shi magana biyu kamar Distinguished Senator Abdulaziz Yari Abubakar. A'a, sai kaina ya ɗaure, sai na yi tunani, shi ina maganganun da Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa yake gaya mana a baya na cewa mutumin ga mutumin banza ne, mutumin ga baya da ɗabi'u kyawawa, mutumin ga ƙazami ne, ɗan club ne, mene ne? A'a, shin ina wa'ancan maganganu?
An gaya mana su suka tasirantu ga jikinmu. To yau shin akwai wata hujjar da an ka gaya mana ta cewa mutumin ƙwarai ne? To ni a wannan lokacin ina daga cikin wa'yanda nace to tsakanin da Allah ba zan bi Marafa a cikin irin wannan yanayi. Duk abin da zani ina tsayawa in yi karatu, in yi tunani. Alhamdulillah ba jahilai muke ba, mun ɗan yi karatun nan koya yake. So za mu yi amfani da wannan ilimin da Allah ya ba mu, za mu yi tunani. So sai ni diba cewa to gaskiya ni dai ba zan ci gaba da bin wannan mutumin a irin wannan turbar ba. Jiya ka ce wane ƙazami, yau ka zo ka ce mana ya kowa gaskiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Tsaye.
A kusan duk wanda ke bibiya wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, a fuskar ka gare shi ba baƙuwa ba ce.
Na'am. Gaskiya ne.
Domin akai akai hakan shigo wannan gidan TV namu inda muke tattauna da kai musamman akan al'amura na shahi siyasa, siyasa ma a jam'iyyar ku ta APC.
Na'am.
Yau ga ka a wannan gidan TV namu.
Na'am.
Za mu so mu san a yau da wacce kake.
Alhamdulillah. Wato Mai Biredi, kamar yadda ka yi man tambaya cewa ina zuwa wannan gida akai akai, ta iya yiwuwa ƙilan ko yau ɗin da ni dawo, mai yiwuwa akwai wani abun da ya kawo ni. Tabbas akwai abun da ya kawo ni, saboda a cikin kowace irin mu'amala aka ga mutum to ya kamata a san yana da wani dalilin da ya je wannan mu'amala. Abu na farko, jiya a wannan gidan biredi na gidan wannan gidan talabijin naka na Mai Biredi TV, akwai wani abokin gwagwarmaya tamu ta siyasa inda mun ka hito a baya siyasar gidan Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, ya zo wannan gida ya yi hira inda ya faɗi nashi maganganu na ra'ayin kanshi, wanda do na san cewa ba ƙashin kanshi ya yi magana ba, turo shi an kai. So akwai maganganu waɗanda ya faɗi ko kuma waɗanda ya aika da su zuwa gare mu. Idan ina magana akan gare mu, to ina magana akan tun daga jagoran mu Chairman Honorable Shamsu Kasida zuwa Abdulkadir Mijin Yawa, Honorable Musa Samaru, Honorable Kafilu Banki, zuwa Alhussaini Bungudu, har zuwa ni kaina Yahaya Marafa.
A in na fahimce ka, kana magana ne akan a shi Harazumi Khalifa.
Harazumi Halifa CCTV.
wanda Ya zo wannan gidan TV namu.
Gaskiya ne.
Wanda ya bayyana cewa taimakon duniya dai ba kalar wanda Marafa bai muku ba. Amma da ƙarshe kun watsa masa ƙasa a fuska. Wai yau ku ne ke shiga kafafen yaɗa labarai irin namu kuna yi masa terere.
Wato Mai Biredi, abin da nika so ka fahimta ga ita hulɗa ta rayuwa, shin ka kam shi taimakon mi aka ce ma taimako a cikin siyasa? Yau idan ana son a ce an taimaki wani ga rayuwa, so a taimake ka a gina ka yadda duk wanda zai ganka ya san cewa lalle tabbas an gina ka. Yau akwai matasa da yawa, ko kuma in ce bari in fara baka misali da ni kaina, ko kuma mu ɗin da aka cewa an taimake mu mun bar siyasar gidan Marafa. Yau ina da shekara 15 da ƙara NCE a Shehu Shagari College of Education Sokoto. Na yi siyasar gidan Marafa tun 2015 nake biye da Marafa yana bisa ga kujerar sanata.
Shekara 10 kenan.
Shekara 10 kenan yanzu. Amma rana guda wani bai taɓa cewa ya hayya tai ka ɗauko min takardunka na NCE in samo maka koda karantarwa ce firamare domin ka iya riƙe gidanka. Babu, kenan ba taimako. Sai abu na biyu, ɗan kasuwa nake, ina kasuwanci. Wani bai taɓa cewa wane Yahaya jarin nawa ka isa ka inganta kasuwancinka. Gidan nan wani bai taɓa ce min haka ba, ko kuma in ce shi kai ne Marafa da suke magana mun bar siyasa gidan shi bai taɓa yi muna ba. To da wani dalili za ka ce wai an taimake mu mun bar wannan gida? Yanzu idan ka ɗauko misalin jagoran mu Honorable Shamsu Kasida, daga cikin hirar da shi Harazumi ya yi jiya cewa ai an ɗauko shi daga gidan birin, daga garejin Mai Laina yana tallar bire daga tere saman kai ne an kawo shi gidan Marafa. So abin da nika so ma su gane, to wannan ma arziki ne, alhamdulillah. Shi yana ganin suka ce yayi ya zuwa ga Honorable Shamsu Kasida cewa an ɗauko shi yana tallar bire daga kai. So wannan abun girma ne da daraja, duk wanda zai yi mu'amala da kai ya san cewa kana da sana'a, ya san cewa ka san ciwon kanka. To lokacin da suka magana akan Kasida ya zo gidan Marafa yana sana'ar biredi, to wannan girma ne mu alhamdulillahi, saboda an san yana da sana'a yi. Ni na yi tunanin da an ka ɗauko Kasida aka kawo shi gidan Marafa a wannan lokaci, za a taimake shi ne a gina rayuwar shi, ya gina rayuwa ta yi, wanda kawo yau da Kasida tun 2011 yake tare da Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, shekara yau muna magana 14.
Yau ya kamata a ce Honorable Shamsu Kasida an taimake shi, yana da gidan biredi a taƙaice, tun da biredin nan an ka ɗauko shi yana talla. To ya kamata a taimake shi yau a ce at least yana da gidan biredi ƙwara 10 cikin jihar Zamfara. Amma yau in ka bincike Kasida, wallahi tallahi bai da gidan biredi ƙwara guda, ƙila ma ya mance da hulɗar biredi tun da ya shiga gidan nan. Yau suna magana akan taimako, idan ma akwai taimakon misali, shin kamin a ɗauko mu a taimake mu cikin hulɗar nan, mu mun ka fara yin taimako, Mai Biredi? Dalili na na cewa mu mun ka fara yin taimako, yau duk wace irin mu'amala ko wace irin mu'amala ta rayuwa, ka cewa na zo mu yi hulɗa kaza, to ina kyautata zaton cewa saboda ka san yana da unhwanin da zai yi cikin hulɗar nan da ka ce a yi. Yau lokacin da muka zo gidan Marafa, muna da wayoyinmu ga hannu, muna da 'yan kuɗaɗenmu da muka hawan mashina ko kuma mu hau mota mu je gari kaza, in Marafa yayi abu mu ɗauko mu zo mu gayi a social media. Mu na saya wayoyinmu, muka sa mu kanmu data. Sai da an tahiya ta yi tahiya ya gano muna da unhwani, har an ka kai ga wani bagiran da aka iya ɗaukar 10,000, 5,000, 15,000 a cewa na kasa data, ko kuma in ka zo za ka aure a ɗauki 50,000 a baka, an taimake ka kenan. To in dai ko irin wa'anga abun aka yi ce ma taimako, to Mai Biredi, ina zargin ko kuma ina tunanin shi kainai mai gidan nasu ya kamata a ce hankali ne ya dawo jiki ne. Abin da ya sa ce ya kamata a ce hankali ne ya dawo jiki ne, lokuta da dama duk wanda ka bibiya al'amuran siyasar jihar Zamfara yana ji lokuta da dama, lokaci bayan lokaci, shi Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, wato tsohon mai gidanmu kenan, yana magana akan cewa tarayyar su da su Abdulaziz Yari jagora Marafan Sokoto, tarayyar su ko kuma mu'amalar da suka yi ta siyasa, ba su suka taimake shi ba, a'a, shi ya taimake su. Dalilin da yaka kawo a wannan lokaci shine a lokacin da aka gudanar da wannan zaɓe na 2011, ƙuri'un da ya samu duk jihar Zamfara ko kuma duk arewa, cikin sanatocin arewa babu wanda ya samu matara kama da su kenan. So abin da nika so su fahimta ko kuma ya isar da saƙon zuwa ga shi mai gidana, Allah ya taimake shi. A wannan lokaci, lokacin da jam'iyyar shi ta PDP ta yi abun da ta yi, ta ƙi bashi takara, ta ƙi bashi tiket na takarar sanata, jam'iyyar mu ta APC mai karamci, mai amana, lokacin tana ANPP, jagororinta da mai girma Distinguished Senator Ahmad Sani Yariman Bakura da Distinguished Senator Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto suka sami Marafa a gidan shi, suka ce, "Marafa, ka taho, tun da PDP ta yi rejecting ɗinka, bata baka ticket ba, to mu ka zo za mu baka ticket." Kamar yadda na faɗi maka ɗazu, na ce duk wanda zaka mu'amala da shi, to ka san yana da nashi amfani, to zai zo ku riƙa ne domin a cimma nasara. To sun san cewa i Marafa akwai wata rawar da ya iya takawa. Alhamdulillahi, ba mu ce baya da ita ba, don mun sani yana da nashi muhimmanci kuma yana da nashi girma. To da ya shigo cikin wannan hulɗar, aka yi zaɓuɓɓuka aka gama, Marafa ya yi nasara, Abdulaziz ya yi nasara. To ba ni tunanin don an zo an samu wata rabuwa, Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa zai hito ya ce ai shi ya taimaki Abdulaziz Yari ko kuma shi ya taimaki jam'iyyar ANPP ko kuma jam'iyyar APC. A misalan da yaka bayarwa ce kawan mota ce ta zo, ka ɗauko mutanenka, kana tahiya, shi kuma gashi tsaye da jarkar shi ta hetur ga hannu, man ku ya ƙare. Idan kuna son ku tahi, so kuka yi ku samu mai ku zuba, sai kun ka ce, "Malam, don Allah taimaka mana da man nan da a cikin jarkar ka mu zuba, mu kuma za mu ɗauke ka mu rage maka hanya, mai yiwuwa mu ce zare Kaduna zaka, to za mu kai ka Kaduna kyauta." Wannan homan da nika so ka fahimta, Mai Biredi, shi ko da sai da shi yayi, to bai isa ta kuɗin motar da za su kai shi Kaduna. To wanda ya ɗauko ka ya ce bari in zuba ga motata, in ɗauke ka mu je in kai ka Kaduna kyauta, to ban tunanin akwai lokacin da za a kai don an samu wata matsala wai ka iya hitowa ka goranta mashi ka ce mishi ai ni na taimake shi, ni na taimaki shi, ya taimaki Abdulaziz ko kuma shi ya taimaki jam'iyyar APC. To magana ta gaskiya, in dai har Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa zai iya hitowa a bainar jama'a a kafafen sada zumunta ya gaya ma duniya cewa shi ya taimaki jam'iyyar APC ta yi betraying ɗin shi, ko kuma shi ya taimaki Distinguished Senator Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto ya ci amana shi, to kenan mu ma muna da ƙirjin da za mu bugu mu ce mu'amalar da muka yi da Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa shi ya cuce mu, shi ya ci amana mu, shi ya yi betraying ɗin mu. To in ko har mu ba mu iya hitowa muka faɗi haka ba, to ba a da bakin da za a hito a kira mu da kalamai mara daɗi ko kuma a jehe mu da kalmar butulci. Domin in dai butulci ne, to koyon shi mun kai daga mai gidan mu Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, domin shi ya ceto ƙarara ya faɗi cewa yau ba ya tare da jam'iyyar APC bayan ta taimake shi a wannan lokaci. Jama'a jihar Zamfara, abin da ka so mu tara hankalin mu fahimta a nan, shi in dai Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa zai hito ya ce jam'iyyar APC ita ta yi betraying ɗin shi, to mu ma yanzu mu adda alhakin mu hito mu gai ma su mutanen da a gidan Marafa ko kuma shi kan shi Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa cewa a'a, mu shi ya yi betraying ɗin mu, saboda ba mu taɓa tunanin cewa mu ɗauko tahiya muna tare da shi ba ana mu'amala, sai an kawo wata gaba rana tsaka ka hito ka ce mana ka bar jam'iyyar APC. Mu ko mun san jam'iyyar ɗin ta APC ta taimake mu, kuma shi ma ta taimake shi, kuma duk wanda a gidan nan ta taimake shi, domin a cikin jam'iyyar ANPP ya ci zaɓen sanata na farko, a cikin jam'iyyar APC ya ci zaɓen sanata kujera ta biyu. To ba ni tunanin Mai Biredi don tahiya ta yi tahiya, an zo an yi gwagwarmaya ta zaɓen 2023, an ci an kafa gwamnatin APC a Najeriya, don ba a ɗauki wata kujera mai yiwuwa a ce an ba Marafa ba, ko kuma an ɗauki wani abu an bashi, ya hito ya gaya ma duniya cewa jam'iyyar APC ba ta da amfani, ko kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ko kuma su Abdulaziz Yari Abubakar, ko kuma mai girma gwamna Matawalle, minista a ma'aikatar tsaron Najeriya, ya ce wai sun cutar da shi ko kuma sun hana a bashi komi. To ban yi tunanin in ji irin waɗanga kalaman suna hitowa ga Distinguished Senator Kabiru Garba ba. Yadda dai ni san shi dattijo, to ban yi tunanin jin irin waɗanga kalaman daga baki ne ba.
A'a, ya yi magana akan cewa Mansur M. Harun, a ma'ana DG na gidan DG Media na gidan siyasar Marafa. A shi ne kacokan ya kawo kasida ma a gidan siyasar Sanata Kabiru Garba Marafa.
To shi kau ina ga Harazumi CCTV, ina ga kila tunanin kai ne ya akwai molanka kila tare da shi. Abin da yasa nace haka, shi Honorable Shamsu Kasida, kamar yadda na gaya maka ɗazu, tun 2011 yake tare da Marafa, yana hidima a cikin siyasar Marafa. Shi ko Mansur M Harun da yake magana DG, yau duk wanda zai baka labarin Mansur M Harun a cikin siyasar gidan Marafa, wallahi tallahi billahi bayana yake. Abin da dalilin da yasa nace bayana yake, saboda Mansur M Harun tun inda duk inda ya shiga a gidan siyasar Marafa, wallahi kusan in ce mu ne a ginshiƙai waɗanda yake ganin in ya jawo nan ya jawo nan, to mu ne waɗanda za ya zuwa ya kara gaba, waɗanda za su zo mishi jagora. Abin da yasa nace haka, Mansur M Harun lokacin da ya zo gidan Marafa, tun bayan ma an gama hudan GN ne 2019, bayan an gama hudan GN ne, ba zan manci ba, da Mansur M Harun da wannan Aliyu Usman Gusau yana nan da rayuwar shi, da Kamar Rufa'i Rawayya, da ni Yahaya Marafa, da Aminu Abdullahi Gusau wanda ake ce Sultan Marafa, mu bai haka muka haɗa wata ƙungiya mai suna San Marafa Solidarity Foundation, wadda shi Mansur yake a matsayin chairman a wannan lokacin. Wannan Aliyu Usman shi muka ba a matsayin sakatare, ni ne treasurer. To ka je da muka yi wannan tsari a hankali a hankali, bayan tahiya ta yi tahiya, muna ta neman shin ya za a yi ma a gidan Marafa a san mu, ya za a yi a san mu, wanda ni ina cikin gidan nan tun 2015, ba a wannan lokacin ni ne shigo ba, ina cikin gidan tun 2015. To suna ta magana ya za a yi a san mu a gidan nan, nace kai ku tara hankalinku ku zo ku jiya, ni faɗan gidan gani, kuma na san duk waɗanda ya kamata a je a gani in dai muna so wagga tahiya ta mu ta karɓu. Wallahi Mai Biredi, wallahi tallahi, ni na yi duk iya ƙoƙarin da nika yi in haɗa wannan ƙungiya tamu da mai girma Ciyaman Shamsu Kasida, saboda ganin cewa shi ne Director General, ko kuma in ce shine chairman Marafa Social Media a wancan lokaci har zuwa inda aka kawo gabar da ya aje. So na yi ƙoƙarin in haɗa ƙungiyar nan, bata samu yiwuwa ba, amma akwai wani wanda ake ce ma amanan Marafan Gusau, Honorable Ashiru Mayanci, yana nan da rai ne. Wallahi tallahi Mai Biredi, shi ya ɗauko Mansur M Harun haka ya kawo makasida, ya ce don Allah ga wani nan na ga suna ƙoƙari ga siyasar gidan Marafa, don Allah a taimaka a taimake shi. So ina ga kila Harazumi ya manta duk wanga karatun ko bai da labarin yadda an kai, shi yasa har zai ɗauko cewa a hawai Mansur M Harun shi ya ɗauko kasida ya kawo gidan
Ana ya zarge ku da cewa kun bar Sanata Marafa ne ba don komi ba, saboda yanzu bai da wata kujera ta mulki, wanda da a ce yana da kujerar mulki da ko maganar bari ne ba ku yi.
Eh, to ai kauli ban yi tunanin irin waɗanga kalaman a ce duk da yes, yana da damar da zai iya gayan albarkacin bakin shi, saboda shi ɗan adam Allah ya riga ya ɓoye sirrin zuciya, abinda a cikin zuciyarka ni ban isa in shiga in gano mi a ciki ba sai abin da ka furta min. So Mai Biredi, ban tunanin cewa CCTV ya muna adalci, ko kuma su kansu gidan Marafan, kamar yadda ya ce mai gida ne Alhaji Suraju Garba mai katako shi ya turo shi, ma'ana shi ka magana da yawun shi, wanda shi yamma DG protocol na shi Surajo Garba Mai Katako. So tun da har yana magana ne da yawunsu, kaga kenan ina da damar da zan isar da sako zuwa gare su. So ban tunanin su ce wai a'a, saboda Marafa na riƙe da kujera wai muka biya tai, an ka kai lokacin da bai da kujera wai muka aji. To bari in da dawo musu da hankalinsu ko kuma in dawo musu da tunaninsu. Muna tare da Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa tun 2000, ni dai tun 2015. Honorable Shamsu Kasida yana tare da Marafa tun 2011. Honorable Kafilu Banki yana tare da Marafa tun 2011. To ana garwa galam. Abinda aka ce ma garwa galam, ka je ka yi kwadago ka samo ₦50 ko ₦30. Wata tahiya ka ji an ce ga wani can zai je ka yi kaza ya taru. Ka zo kuɗin nan ka ɗan wanke 'yan tuwayen ka da oman ₦10, ka je ka sanya da za a yi ka tare mota ka shiga ka tai garin nan ka ɗauko hotuna, domin in dare yayi ka zo ka yaɗa ma duniya cewa gashi wane yayi aikin alheri kaza, wane yayi abu kaza wuri kaza. To ana wannan wa'yan bayan Allah suke tare da Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa. Mu kuma mu da muka zo baya baya, mu muka shigo 2015. So ban tunanin don an ce don an kawo 2019 Marafa bai riƙe da kujera. Tun 2015 muna tare da shi. Tun 2000 aka zo 2015 aka sake yin zaɓe, muna tare da shi. Aka zo 2019 Allah bai bada nasara ba, abin da ya faru ya faru, muna nan tare da Marafa. Ba mu taɓa zuwa ko ina ba. Aka zo aka gama abin da ake yi, gwamnati ta koma hannun Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Marafa bai da kujera. Akwai daga cikin mu waɗanda ba zan manta ba, lokacin ni ina daga cikin waɗanda na ce to ni na gaji da biyan Marafa a wannan lokacin, ina da dalili. Dalili na guda shine a lokacin baya duk wanda ka bibiyar siyasar jihar Zamfara, Mai Biredi, yana jin irin maganganu na ɓatanci da kalamai mara daɗi waɗanda Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa yake jingina su ga mai girma sanata na Zamfara ta yamma, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto. Babu kalamai mara daɗi na ɓatanci waɗanda bawan Allah nan bai gaya ma Abdulaziz ba. Wallahi ni ina daga cikin waɗanda ya ribanta da irin waɗannan kalaman. A wannan lokaci wallahi tallahi ko hoton Abdulaziz ba ni son gani. Saboda waɗannan maganganu da Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ya jingina ma Abdulaziz Yari. Ina daga cikin waɗanda gaba ɗaya wallahi ko hoto ne ba ni son in gani. So ana na ana cikin wannan tahiya, Mai Biredi, to sai aka kawo wata gaba katsam sai mun kaji an ce ai ga Marafa can zai sulhu da Abdulaziz Yari. To sai ni tsaya ne yi ma kaina wata tambaya, shin kai da kace muna mutumin ga ɓarawo ne, kai da kace muna mutumin ga gashi gashi, kai da kace muna mutumin ga ɗabi'u ne gaba ɗaya ba su da kyawu, bai cancanci kowa, duk wanda yake ganin yana da tsafta a rayuwa ta bai cancance mu'amala da shi ba. So yau ka zo ka haɗa taro a garin Kaduna gaban kowa, gaban duniya, gaban ku 'yan jarida, Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ya tashi yana faɗin cewa tun da yake ga rayuwa ta bai taɓa ganin dattijo mutum mai kima mai daraja wanda ba shi magana biyu kamar Distinguished Senator Abdulaziz Yari Abubakar. A'a, sai kaina ya ɗaure, sai na yi tunani, ah, shin ina maganganun da Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa yake gaya mana a baya na cewa mutumin ga mutumin banza ne, mutumin ga baya da ɗabi'u kyawawa, mutumin ga ƙazami ne, ɗan club ne, mene ne? A'a, shin ina wa'ancan maganganu? An gaya mana su suka tasirantu ga jikinmu. To yau shin akwai wata hujjar da an ka gaya mana ta cewa mutumin ƙwarai ne? To ni a wannan lokacin ina daga cikin wa'anda nace to tsakanin da Allah ba zan bi Marafa a cikin irin wannan yanayi. Duk abin da zani ina tsayawa in yi karatu, in yi tunani. Alhamdulillah ba jahilai muke ba, mun ɗan yi karatun nan koya yake. So za mu yi amfani da wannan ilimin da Allah ya bamu, za mu yi tunani. So sai ni diba cewa to gaskiya ni dai ba zan ci gaba da bin wannan mutumin a irin wannan turbar ba. Jiya ka ce wane ƙazami, yau ka zo ka ce muna ya kowa gaskiya. To ni a wannan lokaci sai na ce ba zan bi Marafa ba. To wa'annan wa'anda na ci gaba da bi ne har zuwa 2023 da ba ya da mulki, shin sai yau da Marafa ya bar kujera, ya bar jam'iyyar APC, don mun hito mun ce ba mu tare da shi, wai a ce wai saboda kujera muka biya tai? Saboda Allah mai bari da an yi mana adalci, to shekara 4 da mun kayo muna tare da shi bai bisa kujera komi ba. Wani irin zargi za su muna su ce a'a, shi kuma wani irin yabawa ce za su bamu cewa mun zanna da shi shekara 7 ko 8 baya da kujera komi, in mun zanna da shi shekara 4 yana da kujera. To wayan ga mutane ina son don Allah ku dawo cikin hankalinku. Wallahi tallahi billahi mu dai wallahi ba mu shigo wa mu'amala don mu ci mutuncin kowa ba. Matasa muke, gwalgwado Allah ya ba mu tunani da ilimi na ilimin addini da ilimin zamani gwalgwadon hali. Wallahi ba mu da guri ko tunanin mu ci mutuncin kowa. So na yi tunanin bayan mun bar siyasar gidan Marafa za mu ci gaba da mutunta juna da ku, za mu ci gaba da girmama juna, za mu ci gaba da Ganin cewa a'a, wani abokina ne, wani abokina ne, idan mun haɗu a taɗi ai dariya, to sai wasu abubuwa mara daɗi suka yi ta biyowa baya. Yau Mai Biredi, irin wanda za ka kalli ciyaman Kasida, wai ka ce wai Mansur M Harun shi ya kawo shi gidan Marafa, kuma an mai riga an mishi wando. To Allah, Mai Biredi, bari in jefa tambaya guda ga wa'yan mutane. Shin ana taimako a gidan Marafa? Zan zayyana maka mutanen ga guda uku. Yanzu ana taimako a gidan Marafa? Saboda Allah, a ce Honorable Abubakar Usman Gora Bungudu yawon Marafa ne for almost 24 years, wait, for almost, yes, yana tare da Marafa tun yana PDP yake tare da shi. Amma yau wallahi tallahi Mai Biredi, Gora bai da gidan kai ne, haya ya kai nan dan ba. Ana taimako? Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa yana taimako? Zai barin wanga da ya shekara kusan 20 da wani abu yana tare da shi, amma bai da gidan kanshi, haya ya kai nan dan ba. Yanzu bari in baka misali da Honorable Hussaini Dan Isa, su ne waɗanda yaka gani 'yan amana tai na kusa kusa gare shi. Wallahi tallahi Mai Biredi bai da gidan kai ne, haya ya kai. Shin gidan da an ka ce ana taimako, wai an taimake mu mun bar wurin? Shin su waɗanda da koya an ka dama ta a gidan Marafa ma sama suke da mu, can saman sama ma, ba wai mataki na tsakiya ba. Wallahi Gora bai da gida, Hussaini Dan Isa bai da gida, Mansur wanga DG nashi wallahi bai da gidan kai ne, haya suka. So ni kau ina tunanin inda gida ne wanda aka taimako, Mai Biredi, ya kamata a ce mun gani ga na gaban mu. Saboda idan inda akuyar gaba ta sha ruwa an kasi ta baya ma nan ta kasha. So ya kamata ka ɗauki wa'azi, Mai Biredi, ya kamata ka ɗauki wa'azi ga abin da har gani gaban ka ya faru. Saboda da ana son a taimake mu, wallahi da mun ga an taimake waɗanda an gaban mu. Amma daga cikin su ba wanda adda gidan kai ne wallahi. Mansur M Harun digiri gare, Hussaini Dan Isa digiri gare, masters gare, shi ya kai shi America yayi karatu. Ya yi karatu, amma wallahi tallahi ya kasa samun mai aiki wanda zai iya gina ko gidan kanshi. Su wanga shi ake ce ma taimako. Mu kuma da aka zo muna da karatun mu iya gwargwaro, amma ba iya taimakon mu ba, amma mu za a hito ana goranta mace mu butullai. Saboda Allah, in ba mu ce an yi mana butulci ba, bai kamata mu ma a ce mana ba. In jam'iyyar APC bata ce ba Marafa ya mutu butulci ba saboda ta mai riga da wando, to distinguished Senator Kabiru Garba Marafa bai da hujjar da zai hito ya kalubalanci Abdulaziz Yari, ya kalubalanci Tinubu, ya kalubalanci jam'iyyar APC, ya ce wai ba su taimake shi ba. Ya dai hita jam'iyya ne saboda kawai ra'ayin kai ne.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.